Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Tofa turƙashi! Wasu rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke yawo a cikin kwanaki biyun nan dai batu ne na juyin mulki a ƙasar Mali, wanda a yanzu haka dai rahotanni mai da dama suka tabbatar da an yi yunƙurin juyin mulki a ƙasar Malin, sai dai ba a yi nasara ba. A yanzu haka dai kimanin sojoji 20 aka kama sakamakon shirye-shiryen juyin mulki a ƙasar ta Mali, inda majiya daga ɓangaren tsaro ta bayyana wannan rahoto, wanda majiyar ta tabbatar da an yi yunƙurin kifar da gwamnatin Assimi Goita, sai dai ta tabbatar da cewa an ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ta hanyar kame dukkan waɗanda ake zargi daga wannan shiri na juyin mulki. A ɓangare guda kuma wata majiya na zargin wannan shiri ne dai wanda wata janar ta sojojin sama mai suna Maina Sagara ta jagoranta. Kamar yadda kuke gani dai, ita ce mace ta farko a faɗin Afirka wacce ta jagoranci juyin mulki, duk da dai bata yi nasara ba a yanzu haka. Kafin ɗorawa masu sauraro, ga ɗan takaitaccen rahoto da muke ɗauke da shi daga DW Hausa. Sai a yi sauraro lafiya.
Kimanin sojoji 20 aka damƙe a ƙasar Mali bisa zargin kitsa yadda za a kifar da gwamnatin soja mai mulki a ƙasar. Gwamnatin Kanal Assimi Goita, wadda ita ma ta karɓi mulkin ne ta hanyar juyin mulki, ta daƙile wannan barazanar, kamar yadda wata majiya ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP a ranar Lahadi. Majiyar tsaron a ƙasar Mali ta ce tun kwana 3 da suka wuce ne aka fara kamin sojojin bisa zargin yunkurin tada zaune tsaye da kawo cikas ga gwamnati. Zuwa yanzu kuma akalla sojoji kusa 20 suka shiga hannu. Wata majiya daga rundunar sojin ƙasar ta tabbatar da yunkurin kifar da gwamnati, tana mai cewa an ɗauki matakin da ya dace ta hanyar kame waɗanda ake zargi. Daga cikin waɗanda aka kama har da tsohon gwamnan lardin Mopti da ke tsakiyar Mali da kuma wani hafsan soja mai martaba Janar Abbas Dambele, kamar yadda wata majiya ta kusa da shi ta tabbatar. Tun daga shekara ta 2012 ne ƙasar Mali ke fama da rikice-rikice iri-iri, ciki har da hare-haren masu ikirarin jihadi da ke da alaƙa da ƙungiyoyin Alƙa'ida da IS. Haka kuma akwai yawaitar tashin hankali na ƙabilanci da 'yan ta'adda, yayin da tattalin arzikin ƙasar ke cikin mawuyacin hali. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
To wannan kenan masu sauraro, bayan da haka ma dai wasu rahotanni na ci gaba da bayyana janar ɗin sojoji ta sojojin sama, wato Janar Maina Sagara, ita ma dai ta jagoranci wannan juyin mulki, duk da dai bata yi nasara ba. A haɗin yanzu wasu kafofi na cikin gida sun bayyana cewar ta fara shirin ne dai wajen haɗa kan yaranta wanda suke ƙarƙashin ikonta domin zuwa hamɓarar da gwamnatin Janar Assimi Goita, kamar yadda bayanai suka bayyana, inda a yanzu haka dai ake zargin cewar ta karɓi kuɗaɗe ne maƙudai daga ɓangaren Turawan mulkin mallaka, Turawan ƙasar Faransa da kuma Amurka, domin su suka tsaya mata domin yin wannan juyin mulki don kifar da gwamnatin Janar Assimi Goita, kamar yadda bayanai suke fita. A ɓangare guda kuma dai rahotanni da dama na ci gaba da yawo, inda kowace kafafe na yaɗa labarai ke yaɗa abin da suka ji ko kuma suka gani ko kuma suke zargi kan wannan juyin mulki, wanda tsawon kwana 2 dai ana ta wakacuwa tashi, ana ta yama tsitsi da wannan zance. Amma dai iyakacin rahotannin da muka samu a halin yanzu akan wannan batu na juyin mulki shine cewar an kama sojoji kimanin guda 20 wanda suka yi yunƙurin juyin mulkin nan, tare da kuma batun Maina Sagara wacce ta jagoranci wannan juyin mulki a ƙasar ta Mali. Ala ayyi halin dai al'amura da dama ka iya kasancewa duba ga yadda ƙasashen nan guda uku suka yi wakacuwa tashi da ƙasashen Turawan mulkin mallaka suka danne su, suka hana su kataɓus a cikin waɗannan ƙasashe uku, Nijar, Mali, Burkina. Don haka yunƙuri na juyin mulki da kuma ba da kuɗaɗe Domin yin juyin mulki. Wannan ba wani sabon abu ba ne da ba zai iya faruwa ba. Tabbas a koda yaushe cikin wannan ƙasashe uku komai ka iya faruwa, domin sai ya zamana sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso sun ci gaba da yin taka tsantsan da na kusa da su, domin komai ka iya faruwa. Duniyar nan babu yadda a cikinta, kuɗaɗe na iya sauya ɗan adam. Haƙiƙa dai ya kamata gwamnatocin nan na AES su ƙara ankarewa, su ƙara lura, su gane, su ƙara farkawa domin tabbatar da cewar irin haka bata ci gaba da faruwa ba, domin haƙiƙa yaƙin bai ƙare ba, yanzu aka fara shi. Turawa ba za su taɓa haƙura da tafiyar wannan juyin mulki ba, za su yi yunƙuri wajen ganin sun dawo da gwamnatin demokuraɗiyya, sun ci gaba da barna da kuma satar ma'adanai da suke kan yi tun shekaru wajen 60. To suna fatan su dawwama a cikin wannan tsari. Hakan ta sa ta yin wani kitsi da kuma ƙulle-ƙulle domin ganin an hamɓarar da waɗannan sojoji na gwamnatocin Nijar, Mali, Burkina. Kama yanzu dai ƙasar jamhuriyar Nijar ita ce kaɗai za mu iya cewa bata fuskanci wannan barazana ba ƙarƙashin jagorancin Janar Dame Abdurrahman Tchiani. Amma dai ƙasar Malin shi ma dai wannan karo na wajen biyu ne. A ƙasar Burkina Faso kuma lamarin da ya sha bamban, domin wajen karo 24 ana yunƙurin kifar da gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore kamar yadda muka sani, wanda dai shine auta a cikin wannan tafiya, shine mafi ƙarancin shekaru a cikin wannan tafiya kamar yadda dai bayanai suka bayyana. To ala ayyu halin dai muna fata Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da kama ma waɗannan gwamnatoci ya kuma dafa musu a cikin wannan tafiya. 'Yan ƙasa sai mu tashi tsaye da addu'o'i, domin Ilahu Jalla mai duka yana amsar addu'o'in bayansa, kuma ya yi alƙawarin amsa addu'o'i, domin ya ce yana jin kunya bawa ya ɗaga hannu ya roƙe shi ƙwace ya amsa masa a roƙonsa. To Allah ka amsa mana, ka kuma dafa mana, ka wuce mana gaba a dukkan al'amura na yau da kullum, ka dafa wannan tafiya ta tsakani da Allah, ka kuma kifar da dukkan wani sharri da makirci da kuma gutsiri tsoma da ake shirin shirya wannan tafiya ta ƙasashen AES. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.